Su yi nominating wanda zai je a matsayin Speaker pro tempore, insha Allah. Honorable members, sai mu samu waye zai muna nominating. Wa zai yi nominating Speaker pro tempore? Honorable Nasiru.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yan uwa 'yan majalisa, suna na Honorable Nasiru Abdullahi Maru, ɗan majalisa mai wakiltar Maru ta ɗaya. Na miƙe ne domin in yi nominating Honorable Bashar Gumi a matsayin Speaker pro tempore. Assalamu alaikum.
Speaker pro tempore daban. Speaker pro tempore, bismillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. My dear colleagues, honorable members, we are here going to start with any matter of urgent or public importance. Honorable members, is there any matters of urgent importance? The floor is now open for the members.
Mr. Speaker.
Yes, Honorable Shamsuddin Basko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. Speaker, sir, honorable members, sunana Honorable Shamsuddin Hassan Basko, ɗan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara ta Arewa. Mai girma shugaban wannan majalisa, na miƙe ne domin in yi magana guda biyu, amma guda ita nake so in fara da ita, idan 'yan majalisu sun goyi baya sannan mu zo da magana ta biyu. Magana ta farko, tsakani da Allah, mai girma shugaban wannan majalisa, ga halin da muka tsinci kanmu, shugabancin wannan gida ya yi rauni matuƙa, kuma matuƙa iya gaya. Saboda haka nake kira ga 'yan uwana 'yan majalisu.
Honorable Shamsuddin Hassan Basko.
Na.
We are here for the security issue first.
Ok. Mai girma shugaban wannan majalisa, kamar yadda na faɗi dama, abu biyu ne na zo da shi. Bayan na yi magana akan raunin wannan gida, zan aje shi gefe duba da oda da aka kira ni a kanta. Mai girma shugaban wannan majalisa, ‘yan uwana ‘yan majalisa, wallahi muna cikin haɗari, wallahi muna cikin tashin hankali, wallahi muna cikin fitina, muna cikin masifa. Mai girma shugaban wannan majalisa, ‘yan uwanmu kashin su ake yi, ‘yan uwanmu suna cikin bala'i, ‘yan uwanmu suna cikin tashin hankali. Yanzu ka diba ka gani nan cikin garin Makera inda mazaɓata take, an ka shiga an ka kashe mutane wanda ba su ji ba su gani ba. Yau in na tashi na ce zan je Mafara, sai na shiga cikin tashin hankali, sai na shiga cikin fitina, da safe, da rana, da daddare, da magariba, babu lokacin da mutane suke cikin kwanciyar hankali. Mai girma shugaban wannan majalisa, me ya amfanin zaman mu a wannan gida? Me ya amfanin zaman mu a wannan gida? Muna zama cikin jihar gaya da kasan babu wani shugabanci wanda ka jagorantar tsaro. Mai girma shugaban wannan majalisa, wallahi tallahi idan ba mu tashi tsaye ba, idan ba mu tashi tsaye ba, sai an kai wajen jihar ga ko kai babu inda kake iya shiga. Wallahi duk convoy ɗin da kake ganin gare ka da duk bala'in da kake ganin kana yawo da jami'an tsaro, za a kai lokacin da wallahi ko kai baka wuce a tare ka ba. Muna cikin tashin hankali, mai girma shugaban wannan majalisa. Yau an kai fagen asalin local government headquarter mu ake attack. Ka diba gari irin na Zurmi, yau sun shiga ya wuce ya a ƙirga. Muna nan zaune yanzu, Honorable Ibrahim Fegin ma ya faɗa muna gagarin su can an shiga.
An kai musu farmaki. A ɗauki matarka, a ɗauki ƙaunarka, a ɗauki uwarka, a ɗauki ɗiyarka, a shiga da ita daji. A ce za a yi zina da ita. Mai girma shugaban wannan majalisa, a ƙarshe ina so mu yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta dawo da ita da federal government su dawo su dibe mu da idon rahama, saboda ruwa sun kai ga wuya, ruwa sun kai ga wuya. Wallahi tallahi ba za mu yadda ba, ba za mu amince ba. Kuma ina kira ga 'yan majalisu su aminta, za mu rufe wannan gida gaba ɗaya, ba za mu ƙara zama ba sai an samu zaman lahiya a jihar Zamfara. Na gode.
So, thank you, Honorable Shamsuddin Hassan Basco. Any contribution? Honorable Ibrahim Fegen Mahi.
Ɗan majalisa, sunana Honorable Faruk Musa Dosara, ɗan majalisa mai wakiltar Maradun ta ɗaya. Na miƙe tsaye ne domin in ba da tawa gudunmuwa ga wannan muhalli da ake tattaunawa a kan shi na sha'anin tsaro. ‘Yan uwana ‘yan majalisa, bayan kwana 3 zuwa 4 dai da suka gabata, ‘yan uwana ‘yan majalisa, kuna jin abubuwan da suka faruwa a yankina da kuma yankin makwabtanmu wanda yake sun fito a ƙasar Talatan Mafara, amma suna kusa gare mu daf, abubuwan babu kyau. ‘Yan uwana ‘yan majalisa, bara shekarar da ta wuce duk mutanenmu da suke cikin garin Maradun babu gona wadda suke iya zuwa su yi noma. Bana gashi halin da ake ciki na tsadar rayuwa, sun je su yi sassaben gonaki, an biyo su, an halbe su, an kakkashe su. Har yanzu ba mu samu ganin gawa wasu mutane ba. ‘Yan uwana ‘yan majalisa, bayan kwana 2, in kwana guda da wannan, mun ɗauko mun yi jana'izar waɗannan mutane, aka farma wasu mutanen Makera a cikin mazaɓar Honorable Shamsuddin wadda ya gabatar. Ni na halarci wurin, na halarci jana'izar mutanen, na halarci halin da ake ciki don suna kusa gare mu. Mutanen nan sun zo da miyagun makamai, sun tattara su wurin nan, sun buɗe ma ko'ina wuta, har cikin garinmu kana ganin harsashi na yasowa. ‘Yan uwana ‘yan majalisa, an kashe mutane, sannan duk dukiyar da a ciki an kwashe, sannan an ɗauki mata da maza da ƙananan yara an wuce da su cikin daji. Yanzu ina gaya maka, a bisa hanya za ka ga mace ta haihu kuma an ci gaba da tafiya da ita. Abu ya zan kamar lokacin da aka magana lokacin da za a tashi alƙiyama. A diba a ga mace irin lalurar da take fama da ita ta haihuwa, a ce za ta haihu bisa hanya kuma a wuce da ita. Kuma a babu wani wanda ya tahi ko ya kawo muna gudunmuwa ko ya yi jajanta akan wannan matsala. Bayan waɗannan mutanen tun ƙarhe 4, ƙarhe 1 na dare suke cikin garin nan suna haida mutane, suna kwasa dukiya da mutane har ƙarhe 4 na asuba, babu wanda ya zo inda an ka ba da gudunmuwa. Sannan ko rashin lahiya gare ka sai sun hita da kai, sai dai su halbe ka ka mutu. Amma dai ba za su bakka nan ba, sun yi ayari sun tafi da mutanen nan. Duk inda a daidai a dace su, sun yi crossing ɗin manyan hanyoyin nan, sun yi tahiya fiye da kilomita 15 a ƙasa da waɗannan mutane suna cikin daji. Halin da ake ciki, mutum 55 wanda an ka gane, waɗanda ba a gane ba yanzu gawawwakinsu ne aka tunanin ko suna ina ko suna can ko sun mutu. ‘Yan uwana ‘yan majalisa, wannan jiha halin da muke ciki, idan mun kan ci gaba da zaman mu nan a matsayin mu na ‘yan majalisa, muna cutar da kanmu ne, muna yaudarar kanunmu. Domin mu dai mun san cewa sai Allah ya tambaye mu bayanin al'ummar mu da muke jagoranta. Kuma dole ne mu a nan wanga wurin da an ka kawo mu, an ka zaɓo mu, an ka to da mu, a nan za mu iya faɗin matsalolin da mutanen mu suke ciki don gwamnati ta ɗauki mataki a kansu. Idan an ce a ci gaba da tahiya haka muna zama nan ne a cikin majalisa, shin mutane za mu jagoranta ko kuwa waɗanga itacen da muka tsaro su za mu jagoranta? Dole mutane za mu jagoranta. To idan mutane za mu jagoranta, a dibi irin halin da jihar ga take ciki, wanda gaba ɗaya kullum sai ka samu garin da an ka shiga. Yanzu ga ɗan uwanmu ɗan majalisa Wanda ke wakiltar Gusau ta biyu yana nan cikin wurin da aka ta kira ne, ana faɗa mai cewa ga can sun taho. Ya yi bugun waya har ya gaji, babu inda zai samu agaji, har sun je sun kashe sojojin da annan, sun ƙona kunkuran da annan, sun kakkashe mutane, yanzu ba a kusan adadinsu ba. To idan mun ci gaba da zama muna 'yan majalisa ne, shi me amfanin zama mu majalisa? Saboda haka ni abin da nake ba da shawara, wannan majalisa, kamar yadda 'yan uwana suka nemi a ruhe ta, mu ruhe ta, mu ƙyale ta, mu zanna sai sadda gwamnati ta zo ta gyara waɗannan matsaloli. Saboda an zo da abubuwa guda biyu. Na farko dai, da an ka taho da maganar da an ka shigo cikin gwamnati, an tabbata ma mutane ba za a taɓa sulhu da ɓarayi ba, kuma kowa ya yarda ya ba da goyon baya. Amma kuma har yanzu kai baka ga ina an ka tafi ba. Yanzu a duba lokacin nan kwanukan ga, idan ka je Shinkahi, akwai wakilinmu daga Shinkahi nan ne. Su da suka ga ba ne sun ka ga abu ya yi musu yawa, su suka je suka yi sulhu tsakaninsu da mutanen da a cikin dajinsu. Kuma yanzu kana iya tafiya Shinkahi ka zo ka dawo lahiya lau, amma daga nan ne zuwa Mahara wallahi ba ka iya zuwa lahiya. To idan gwamnati ta ce za ta ba da gudunmuwar da za ta tsare mutane, to ta zo ta bayar. In ko ta ce ba ta ba da gudunmuwa, to ta bar mutane su je su zanna da mutanen ga a sulhunta kansu. Saboda mun ga Shinkahi ta yi. Babu hatsabibi cikin tafiyar ɓarayin da an baya a cikin daji irin wanda aka ce Turji. A yankin Shinkahi ya kai duk inda aka ambace shi kowa tsoro ne ya kai ma duk Najeriya, kowa shakku ya kai game da shi. Yau ga sunan suna rayuwarsu suna zanne kuma akan sulhun da sun kai sun hita batun gwamnati. To idan har mutane sun ka fahimci shin suna iya hita batun gwamnati su
Ta yanki ne ga inda zai zuwa ya kai ta a gwamnatance, ba mu san wurin ba, ba mu san inda za a ba. Magana ta ta biyu, abun da ka faruwa a Zamfara yau, ya waye gari cewa a Fanda Haki wuri ne wanda ɗaya daga cikin yanki na waɗannan bayan Allah sun mai da wurin nan ya da kasan an ce gidajensu. Mutanen wannan yanki suna fama da hitina, al'ummar Zamfara ana kashe su. Mun cicika mu cikin wani yanayi, yankin na huce babu sahiyar da aka cewa mun kwanta mun yi bacci, kullu yomin kashe al'umma akai. Wannan yanki sun mai da shi kullum kawai yankinsu, yankin ƙuran mota. Yanayin da muka cinci kanmu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan yanayi da muka cinci kanmu, wallahi tallahi billahi, mu 'yan majalisa mu aminta, mun goyi baya a ruhe wannan majalisa sai mun san matsayinmu, sai mun san abin da ake ciki, saboda yanayin da muka ciki mu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Are here to call on the state government to strictly come back into its sense and tackle the issue of insurgency as far as possible. For the interest of our people, we hereby declare the State House of Assembly indefinitely closed until the security situation is fully addressed. Thank you. Closing prayer. Honorable Ibrahim Fegin Mahi.